Rantsi da Allah in baki gaya mun ba, idan ba gunduwa gunduwa zan miki ba, Allah ya tsine albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Za ki faɗa mun ko ba ki?
Wallahi zan faɗa. Sake dan Allah. Yau nake jin ikon Allah, menene irin haka?
Za ki gaya mana ko ba za ki gaya mana ba? Dan ban sa takobi na raba ki biyu sheki ne.
Ya haƙuri dan Allah ya haƙuri. Bi da ita a hankali.
Waye miki wannan abin? Ye?
Zan faɗa baba.
Ya miki ce gaya mana. Ba za ki faɗa ba sai
Dan Allah dan Annabi ka bari. Dan Allah dan darajar iyayenka ka yi haƙuri.
kai mana. Kuma gaji.
Tanko ne yake cewa an raka shi unguwa.
Tanko.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi kuma Tanko.
Ki raka shi unguwa. Ki raka shi unguwa shi kuma ya raka shi ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki raka shi shi kuma ya raka shi ko?
Dan Allah. Dan Allah ka daina wannan abu.
Laifin waye? Ai laifin ki ne. Duk abin da ya faru laifin ki ne. Saboda ba ke kika haife ta ba, to ga irin abin jingungumin da kika ja mana masifa, ga shi ciki ciki ya fito.
Watan abin da zaka zai fito daga bakinka kenan, to wallahi ban taɓa tunanin zai fito wannan kalma a bakinka ba. Duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shine zaka ce laifina ne.
To gashi ƙarya ne yake.
To, alƙalin kowa Allah, ba zan taɓa so yarinya ta lalace a cikin gidan nan ba. Ko ba ni na haife ta ba zan so ta lalace ne a gabana.
To in ma dai ya dai ga abin da ya faru yanzu. Ba gagara ba, billahi lazi ko dan gidan uban waye a garin nan. Sai da kuma mayafinki. Da kuma mayafinki. Da kuma mayafinki nace.
Shige.